Na rantse muku da Allah, na rantse muku da Ubangiji, yau mutane saboda zaluntarsu da ake yi, su fito su roƙi Ubangiji su ce, "Ya Allah, wane ko waɗannan mutanen suna yi mana kaza wanda har azabar da suke mana tana fitar da mu cikin hayyacinmu, ta kai da bautar kama ba ma iya yi yadda ya kamata. Ubangiji, ka dube mu, wanan nan ko waɗannan mutanen muna so ka kashe su." Kada wani ya ji kunyar komawa ga Ubangiji. Idan yau ka koma, yau ka fito ka ce a koma ga Allah, ko wani ya zo yana ce maka ai ga dama abin da muke faɗa kaza kaza, ku rabu da shi. Ubangijin nashi ne shi kaɗai. Allah na kowa ne, saboda haka a koma kawai wajen Ubangiji a roƙa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, ga dai yadda abubuwa suka kasance dangane da jawabin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yayi a wannan safiya. Kuma bil haƙiƙa abubuwan da mutane da yawa a wannan ƙasa suka yi tsammanin za su ji ba shi suka ji ba gaskiya. Duk da cewa idan mutane suka yi karatun ta nutsu sosai cikin abubuwan da ya faɗa ɗin, akwai wanda suke nufin cewar za a yi addressing irin buƙatun al'umma, waɗansu kuma dai sun fi karkata ne a kan tsare-tsaren da gwamnati take yi da waɗanda ta yi, waɗanda take ganin za su kawo gyara da kuma sassauci a rayuwar al'umma, musamman wanda suka shafi tattara kuɗaɗen shiga da kuma kawo hanyoyi na bayar da bashi ga ɗalibai da tsarin ciyarwa da tallafi da sauransu da gwamnati take yi. To, idan har waɗannan abubuwa su ne gwamnati take ganin lallai nan gaba za ta kawo ko kuma za su kawo gyara a rayuwar al'umma, to muna fatan Ubangiji Allah ya sanya hannayensa masu tsarki a cikin al'amarin, ya kawo mana ɗauki da kansa. Wannan gaba kuma gaskiya nake so na ƙara yin kira ga matasa, musamman waɗanda suke da ra'ayin ci gaba da yin wannan zanga-zanga, cewar duka mu ƙara yin karatun ta nutsu, musamman bayan fitar wannan jawabi na shugaban ƙasa. Mu san mafitarmu, mu san mafitarmu, mutane su san abin da yake masu ciwo, su san kansu. Dukkanin shugabannin nan dai ba wani jinsi ko wani abu da suke amfani da shi wajen samarwa kansu irin mafitar da suke samu ƙarshe watakila su juya mana baya irin matasa. Matasan nan mun sani cewar ba wanda fa ya fi mu yawa a ƙasar nan, amma haka muke rufe idanu, watakila muke sanya mutanen da a ƙarshe kowa zai zo yana yin kuka da su ko kuma da irin policies ɗinsu. Ba mamaki shugaban nan yana da tsare-tsare waɗanda suke za su taimaki al'umma. Akwai abin da ya shafi haƙuri, ba mamaki a yi, a ba su lokaci, kafin idan Allah ya ƙaddara gyaran zai zo ya zo, mutane su sami abin da ya kamata na jin daɗi. Amma dai magana ta haɗin kai da sanin kai, wannan yana da muhimmanci sosai, mutane su san abin da suke yi gaskiya. Gaskiya. Kuma lokaci bai ƙure ba. Lokaci bai ƙure ba. Sannan babban abin da yake da muhimmanci sosai shine mutane duka, da matasan da waɗanda suke dattijan, wallahi mutane su koma ga Ubangiji. Wallahi dama shi Ubangiji duk wahala za ka iya, ba laifi ba ne wani lokacin mutum ka yi tunanin cewa ga mafitarka a matsayinka na ɗan adam. Wannan ba matsala ba ne. Ubangiji da kansa yana yi wa mutane uzuri. Za ka ga mutum ya yi tunani cewa wannan hanyar ita da nake bi ita ce mafita kaza kaza, amma ƙarshe Ubangiji zai zira maka ido, zai zira maka ido ya barka. Wani lokacin kuma ko da ya barka ɗin fa ba wai fushi yake da kai ba. Wani lokacin yana son ka nema yake zuba maka ido ɗin dan a ƙarshe za ka dawo wurinsa. Muna gani mara lafiya duk wahala duk rintsi mutum ƙarshe dai zai dawo wurin Ubangiji. Kuma wallahi ina tabbatar muku da cewa wannan fa baya nufin wai abubuwan da waɗannan malaman gurɓatattu da suke zuwa suna haɗa kai da 'yan siyasa duk lalacewarsu wai su ne akan daidai. Wannan baya nufin kwata-kwata wai su ne akan daidai akan ku.
Ubangijin nan har a kullum ina tunatarwa al'umma cewa na kowa ne, ba wani malami wai in dai har ba na Allah ba ne, musamman wanda yake goyon bayan azzalumai, wai ya nuna maka cewa wai ya fi ka kusa da Ubangiji. Wallahi gyattai wanda baya da cin yau baya da na gobe, idan har baya goyon zalunci, wallahi ya fi waɗannan mutanen da suke saɓa manyan riguna suna zuwa suna goyon bayan azzalumai, hankalinsu ya tashi, ba don Allah suke nuna cewa kada a yi kaza, kada a yi kaza ba, wallahi gyattan nan ya fi su. Saboda haka kar a ji kunya, you understand, kada wani ya ji kunyar komawa ga Ubangiji. Idan yau ka koma, yau ka fito ka ce a koma ga Allah, ko wani ya zo yana ce maka ai ga dama abin da muke faɗa kaza kaza, ku rabu da shi. Ubangijin nashi ne shi kaɗai. Allah na kowa ne, saboda haka a koma kawai wajen Ubangiji a roƙa. Na rantse muku da Allah, na rantse muku da Ubangiji, yau mutane saboda zaluntarsu da ake yi, su fito su roƙi Ubangiji su ce, ya Allah, wane ko waɗannan mutanen suna yi mana kaza, wanda har azabar da suke mana tana fitar da mu cikin hayyacinmu, ta kai da bautar kama ba ma iya yi yadda ya kamata. Ubangiji ka dube mu, wanan nan ko waɗannan mutanen muna so ka kashe su. Na.